Alamomin gane ɗan shaye-shaye. Ko akwai wasu hanyoyi da ake iya gane ɗan shaye-shaye?
Akwai alamomi da za a iya gane mutum yana shaye-shaye, kuma wannan yana da kyau gaskiya iyaye su sani, saboda kada ya zan yaronka ya faɗa mugun hanya ba tare da ka sani ba. Abu na farko, in ka ga mutum ya fara canza rayuwa babu wani dalili, misali ta fuskar suturarsa, yana shiga ta ƙwarai, kwatsam sai ka ga ya fara canji, ko yanayin gashin kansa, ko yanayin maganarsa, ko tafiyarsa, ko shige da ficensa, to wannan a bincike shi yana ya fara shaye-shaye. Akwai waɗanda shaye-shaye ke jawo musu tsananin haɗama da handama da son cin abinci da yawa. Idan kila da yana cin abinci sau uku a wuni, zai iya ci abinci sau 10. Idan da an aje mishi malmala guda ɗaya ta tuwo misali za ta wadace shi, yau sai ya ce malmala uku, karsa ina suka yi. Tare da haka galibi za ka iske suna ramewa. Wasu kuma maimakon nan sai shaye-shaye hana musu son abinci, ba su sha'awar abinci gaba ɗaya, abin da suke so kawai su yi ta shaye-shayen. Daga cikin alamomin masu shaye-shaye akwai kaɗaici. Dan shaye-shaye bai cika son zama cikin jama'a ba, yana son koyaushe yana kaɗaici. Sannan suna saurin fushi, ba su da haƙuri, suna saurin shiga damuwa. Ko wani ke magana da wani, za su ɗauka da su yake, yanzu nan za ga sun mai da abin fitina.